Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na NTA Gusau, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin A Tambayi Likita. Kamar dai da kuka sani, shirin A Tambayi Likita shiri ne wanda yakan zakalo muku a maudu'ai daban-daban, kuma maudu'an da sukan taimaka wajen kula da lafiyarmu da kuma lafiyar iyalinmu. Yau Allah cikin ikonsa a shirin ya karɓi bakuncin Dr. Nafi'u Aminu Buba Gusau, wanda yake a ma'aikaci ne a sashen hahaɗa magunguna na Jami'ar Usmanu Danfodiyo take da mazauninta a Sokoto. Likita, barka da shigowa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To likita, yau kamar yadda na ce, shirin kacokan zai tattauna kan amfani da magunguna ba bisa ka'ida ba. Amma na san masu kallon mu za su so kafin mu shiga cikin wannan maudu'i mu ji shin me ma ake ce ma magani ake?
Magani abu ne wanda ake amfani da shi wurin gano ko kuma rage raɗaɗi na cuta, ko kuma ainihin magance ita cutar kanta, ko kuma ba da kariya ga cutar wadda ta shafi ɗan adam ko kuma halittu. Sannan shi magani ana samo shi ta hanyoyi daban-daban, wanda ya ƙunshi hanyoyi wanda sun ka bayyana daga Allah Subhanahu wata'ala, da ya shafi itatuwa da dabbobi da kuma ma'adinai na ƙasa. Shi a sashi na farko kenan. So na biyu kuma shine wanda ake ce ma synthetic, ma'ana magunguna wanda ake ƙirƙirowa a cikin lab lab.
Wato wayanda ake kirkirowa ta ƙarƙashin kimiyya da fasaha.
Yawwa, su magunguna da ake ƙirƙirowa ta ƙarƙashin kimiyya da fasaha. So shi a sashi na biyu. Sai sashi na uku shine wanda ake ce ma kamar tsaka-tsaka. An samo su ne daga hanya wadda Allah Subhanahu wa ta'ala hore muna, amma an fahimto cewa suna da naƙasu ta wani gehe, sai a kai su a can sashen
bincike ko haɗa magunguna.
Yawwa, haɗa magunguna, sai a sarrafa su, sai a sa musu wani ɓangare wanda zai taimaka musu su yi aiki yadda ya kamata. So a taƙaice kashe-kashen magunguna kenan.
To maudu'inmu na yau kacokan shine me ake ce ma ko amfani da magani ba bisa ka'ida ba, duba.
So kayan mu je ga ainihin sanin me a rashin ka'idar shan magani, bari mu san me a ka'idar shan magani a gurguje. A gurguje. So kamar yadda hukumar lahiya ta duniya wadda ake ce ma WHO ta shata, shine waton a ruhuta, ma'ana likita ya ruhuta ma mara lahiya ko kuma mara lahiya ya amfani da magani wanda ya yi daidai da irin kalar cutar da ke damun shi. Sannan kuma maganin ya zamanto ya yi daidai da ƙarhi na wanda zai iya ainihin magance wannan cutar da an ka so ya magance, kuma ya yi daidai da yanayi na ƙarhi na jikin shi mara lafiya.
Shi wanda aka ba magani.
Shi wanda ake ba magani. Yauwa. Sannan kuma ƙari daga ciki ne maganin kuma ya zamanto an sha shi bisa ga ƙa'idar da an ka shata ta a sha magani na wato lokuta ga yini da kuma na ranaku. Sannan kuma abin ƙarshe shine ya zamanto maganin ya zo da sauƙi da rahusa, ya zamanto shi talaka yana iya, ma'ana yana iya affording, yana iya
Wato yana iya mallakan magani cikin sassauci.
Cikin sassauci. So a taƙaice kenan haka ita hukumar lahiya ta bayyana ainihin abin da ake nufi da shan magani bisa ka'ida. So sai mu zo ɓangare da na shan shi magani ainihin ba bisa ka'ida ba. Shi a yi amfani da magani a inda ba a buƙatar shi, ɗaya kenan, ko kuma a'a, ya zama an yi amfani da shi inda akwai buƙatar tashi, but amma maganin ya zamanto ba shi ya dace ga irin wannan kalar cutar ba. Alhaji Bashir.
Na fahimce ka.
Ba shi ya dace da wannan kalar cutar ba, ko kuma ya zamanto maganin bai da ƙarfi ko kuma inganci na ainihin magance irin wannan kalar cutar.
Kalar cutar.
Yauwa, ko kuma ya zamanto maganin yana da haɗari ga shi mai shan shi.
Ko kuma wasu sassan jikin shi.
Yauwa, ga shi mai shan shi saboda wasu yanayi da ya samu kanshi a ciki shi mai shan maganin. So sannan kuma daga ciki akwai kuma na yin amfani da maganin ba bisa sharaɗin da an ka shata a yi shi ba. So a taƙaice haka shi an ka bayyana shan duk wa'anga ɓangarorin sun ƙunshi abin da ake nufi da shan magani ba bisa ka'idar da shi a sha shi ba.
To likita, kamar dai da muka ce shi shan maganin ba bisa ka'ida ba, tunda ka fara mana da abin da ake ce ma shi karan kan shi shan maganin bisa ka'ida.
Haka ne.
Ga kuma tunda maudu'in namu yau kacokan zai yi magana kan shan maganin ba bisa ka'ida ba.
Gaskiya ne.
A ban san ko akwai kashe-kashen shan maganin nan ba bisa ka'ida ba, wataƙila a ce kashe-kashen shi ko rabe-raben shi.
So kamar yadda bayyana, kashi na farko shine wata a sha magani na inda ba a buƙatar shi. Yes, hakan tana faruwa kan dalilai daban-daban. Na ɗai, misali wanda mutane za su fahimta shine kama akwai kalar cutota waɗanda ba a buƙatar a sha musu magani saboda ba su kai wannan bagiran ba. Alal misali, akwai cututtuka wadda suka shafi ɓangare na sama na hanyoyi na numfashi wanda ake ce ma upper respiratory tract infection a turance. Yauwa, su ƙananan irin waɗannan kalar cututtukan, mahi yawancin su ƙwayoyin cutar da ke kawo su virus ne, ba ainihin bacteria ba. Yauwa, kamar yadda wasu marubuta maganin suke ake dan kamar samun confusion
Wato ake samun kamar bambancin ra'ayi.
Bambancin ra'ayi, yauwa. So su ƙari da ita garkuwar jikin su, shi wannan kalar virus ɗin da kan shi yake fitar da kanshi, wanda ake ce ma self limiting. Self limiting. So ire-iren wayannan kalar cututtukan za ka ga ɓangare wanda ya faɗo na a sha magani a rubuta shi ba bisa ƙa'ida ba shine sai a ga wasu marubuta maganin suka rubuta magunguna sun ka shahi magunguna masu kashe ƙwayoyin cuta sun ka shahi bacteria, ma'ana antibiotics. Wani zubi za ka ga ba ma antibiotics za a rubuta ba, za a rubuta su kuma cough syrup haka, magunguna na tausar da tari.
Na tausar Da tari.
Kuma za a zo a hada da magunguna na kashe zafin ƙara sinadarai da cin abinci a cikin jiki.
Cin abinci.
So gaskiya duka wayannan ba a buƙatar su a irin wannan yanayin cutar. So an gani shawarwari ne kawai za a ba shi mara lahiya na tsafta da abubuwan da ya kamata ya kiyaye waɗanda zai sa abin ya fita da kanshi. Yauwa, so sai kuma shi shan magani, ma'ana a yi amfani da magani likita ya rubuta ko kuma ainihin mara lafiya amfani da magani ga cutar ba ta dace da maganin ba. Yauwa, zan ba da misali, kamar yanzu kowa ya san wagga cutar nake fama ita ta diarrhea.
Kwarai kuwa, wato Ta zawo da amai kenan.
Diarrhea ga ta nan. Yauwa, ta gudawa. Ta Gudawa.
Amai da gudana.
So ita kala-kala ce, amma mahi rinjaye wadda ta yi ita ce wadda ake ce ma acute diarrhea, ma'ana ita ce wadda za ta zo gaggauce.
Wato mai tsanani kenan.
Shi ana ta gudawa haka, mahiyanci ta fi sha mu ƙananan yara. To ita ma kalan wannan cutar za ka ga mahiyanci virus ne, akwai wani virus ake kira rotavirus, shi yake damun, ya kawo ta ga ƙananan yara, misali 'yan ƙasar shekara 5. So shi ma irin wannan maganin da ke dacewa irin wannan kalar cutar shi ne ɓangare wanda aka ce ma magani na ruwan gishiri da suga.
Wato wannan Ruwan gishiri da suga da ake haɗa.
ORT ba.
ORT,
Yauwa, yana ko kusan kowa ya san shi.
Kowa ya san wannan, ƙwarai
Yauwa, kowa ya san shi. So ana raina shi, wasu za ka ga ba magani bane mai inganci, amma yana da babbar fa'ida da kuma ƙarfi sosai wurin taimakawa wurin magance wannan cutar. Duk wasu magunguna da ake rubutawa sun ka sha antibiotics ɗin nan da antimotility, ma'ana magunguna masu kashe ƙwayoyin cuta, da kuma waɗanda ke kulle ciki ko kuma shi ɗaura ciki su hana gudawa, su bushe ciki.
bushe ciki.
So gaskiya ga sahihancin bincike shine ba su taimakawa ga irin kalar wannan cuta din. So ma'ana kenan kaga an sha su ta inda bai dace ba. So wa'anda ya dacewa din wannan shi din ne ruwan gishiri da ruwa da kuma zinc tablet. Yauwa, shi ma to wa'anda ake hada su ke taimakawa sai a tasha ana dan ruwa ne dama ka hita. Ruwa ne da wa'annan sinadaran na jiki na shuga da shi su ne ke tasu, sai a ta maida su har wannan shi ba da sun ya wanke. Duka yana cikin kalar ɗin ƙwayoyin cuta da ake ce ma self limiting disease waɗanda za su wanke da kansu. So in ka tauye su an ka kulle cikin, kaga ka ƙara lokacin da ya kamata a ce su zauna cikin ciki, sun Sai su tsaya su ta illata shi mara lafiyar.
Sun fita. Sun fita cikin lokaci.
Su ba su da wata fa'ida a irin wannan yanayin. Sannan kuma kamar yanzu abinda wani ciwo da ya yawaita a cikin al'umma shine na malaria. Ko Alhaji Bashir? Yawwa, su kowa ya sani a can shekaru da suka fito, shekara 20 da sun ka wuce, Kowa ya san chloroquine ita ce lokacin da ita ce ake amfani da ita a matsayin magunguna na farko masu ingancin gaske.
Kwarai, Kowa ma ya santa lokacin.
Ye, ƙwarai ko. Wai kullum bincike akai, kullum ƙara faɗa kimiyya akai, su ai magunguna masu inganci. Sannan banda ma haka din, ita a matsalar da aka samu shi wancan maganin na chloroquine ɗin, su ƙwayoyin cuta ɗin da ke kawo wannan zazzaɓin sun bijire.
Sun riga sun saba da ita.
Yau sun saba da ita. To za ga mahi yawanci ko an yi ta ɗin babu wani inganci da za ta haihu. Su kaga irin ta ita ma in yanzu mutum ya zo yana da wannan zazzaɓi na malaria, an ka zo an ka mai chloroquine ga hali na yanzu, to gaskiya an yi amfani da maganin da bai dace ga wanda kuma tetracycline shi ma ana amfani da shi ga wasu cututtukan ciki. So duka waɗannan sun fita sun zama outdated, ma'ana Sun fita cikin tsari.
Wato an sun fita cikin magungunan da aka yadda a yi amfani da su.
Yauwa, ga wannan yanayi na yanzu, saboda an yi yanzu ma saboda la'akari da bijirewa ta su ƙwayoyin cutar da kuma magungunan da aka yi masu inganci wanda za a sa cikin sauƙi, cikin inganci, su ba da warkarwa. Sannan sai tata ba yau wato wannan ɓangaren ya sha akwai inda ya shahi na gehen su marubutan, amma mahi yawancin shi ya fi ƙarfi ga ainihin masu amfani da shi.
Ga masu amfani da magani.
Yau masu amfani da shi, mun sani da yawa wasu daga cikin al'umma za a ga 'yan rubuta musu magani, kila al misali magani an sha tashi kan cewa su sha kila kwara ɗaya da su kwara ɗaya da yamma. Wani ya koma gida sai ya ce ka ni wurin zazzaɓin ga yaman ƙarfi, madadin sha kwara ɗaya da su da yamma ɗin nan, sai ya ɗauki kwara biyu biyu ya sha.
Ko kuma dokta, in ya sha biyu ya ji sauƙi, sai ya yadda sauran magani.
Yawwa, duk zan zo ga wannan, ƙwarai ku lalle. To ko kuma an ce safe da yamma sai ya sha so uku, ko kuma kamar yadda ka ce din, in ya sha kwana ɗaya, kwana biyu, an rubuta shi kan kwana 7, daga ya sha kwana ɗaya, kwana 2 ya ji garau, shikenan sai ya watsi da shi. To duka yana cikin wannan nau'in na shan magani ba bisa ka'ida. Sannan kuma akwai yanzu babban barazanar take damu shine ta ainihin zaman likitan kai da kai, ma'ana ka je kama so maganin ka sha shi ba tare da ma ka je ka tuntuɓi kowane irin ma'aikacin lafiya.
Wato self medication.
Self medication a turanci, self medication practice a turanci kenan. Yau wasu duka yana haɗo cikin wanga ɓangare na ainihin shan maganin ba bisa ƙa'idar da an shata ba. Sannan kuma akwai wata ita ma matsala ta ta'azzara a cikin al'ummar mu yanzu, shine ta allura. Za a ga akwai magungunan cututtuka waɗanda magani ne ya kamata a sha a samu waraka, amma mahi yawancin rajayin tunanin mutane sai a ga sai su ci a su in ba allura an kama su ba, ba su jin.
Wato sun tafi kan tunanin cewa allura ita an mafita.
Ita an mafita. Matan ma allura za su tafi magani ƙarfi, ko kuma wasu su ce allura tafi capsule wannan na abin ganin cikin kwalwa ƙarfi. Wani sai ya ce kuma a capsule din ma ya yi ƙwaya ƙarfi. To duka wa'yan ga tunani ne na mutane wanda ba daidai ba. A zahirance ba haka na abin yake ba. Ba a la'akari da irin illolin da a tattare da yin waɗannan allurai. Har dai mu yawan yanayin da muka samu kanmu a ciki yanzu a Zamfara, jihar mu ta Zamfara, ainihin hanyoyin kula da lafiyar yanzu rinjaye mai yawa ya ƙarfafa a wurare waɗanda ba su da rijista, kuma ga mutane waɗanda ba su da horo na aika. Al'umma da dama sukan je wurin ire-iren waɗannan mutanen ko waɗannan wuraren su sai magani, ko kuma su je a masu allurin bayan da ya kamata ba. Ana samun damuwa daban-daban wanda ya shahi na naƙasu ga jiki, daga makancewa ko kurmancewa, da kuma ƙila damuwa ta wani ɓangare na cikin jikin mutum, har da masu salwantar rayuwa su.
Wayannan matsaloli suke tattare da shan magani ba bisa ka'ida ba?
So ɗaya daga ciki shi koko wanda zan ce zan fara da shi shine ainihin na kasa cimma burin da ake buƙata na wurin ainihin ita kula da lafiyar. E, tun da dama gurin zuwa asibiti da shan maganin kan shi shine mutum ya samu waraka. So shan maganin ba su ƙa'ida ba yana kawo na kasu ga samun cika ga wannan
Wato samun nasarar dalilin da yasa aka tafi asibiti.
A je asibitin. Yau wasu na ɗaya kenan. Zan ba da misali kamar yanzu wannan fara shine cewa wasu za su je an ba su maganin su sha kansu uku ga yini, su koko so biyu ga yini, sai su mai da shi so uku, koko an ce su sha ƙwara ɗaya su sha ƙwara biyu. Yawwa, so wannan abin da zai iya hawa shine zai ake ce ma in ka ƙara zai iya kawo overdose. Overdose ma'ana ka sha magani wanda ya fi ƙarfi da an ka shata a sha shi a cikin jiki.
Yawwa, so abin da zai iya hawa shine zai iya kawo wata irin illa wadda ta alakanta da maganin shi kanshi. Magani wanga da muke sha da ainihin guba wadda muka sani shine kiyasi na yawa.
Bin ka'ida.
Kiyasi ne na yawa.
Sanin yawan.
Sanin yawa.
Da adadin da ya
Da adadi yawa shi ne a bambancin su. Ka fassara a Hausance da kyau. Adadi shi a bambancin ainihin shi magani da ita guba. In ka sha magani fiye da kimar da aka sha, to ya zama guba. Zai ba warka zai kama, cutar da kai zai yi. Da yawa ana samun kisa-kisai na mutuwa wani sashi na jiki, da ko har bayar misali na makanta da na kuma wanda wani kama da wannan irin gudanar jini ta gudanar jini ta cikin ko sassan jiki su tsaya.
Wani matsala ne kawai haka. Ko wasu sassan jiki su tsaya. Ko koda ko hanta.
Yawwa, ko uwa ko hanta da sauransu, ko kuma hamma har da salwantar rayuwa gaba ɗaya. Kimar da an ka shirya na a sha wannan maganin, yau wani aiki ne. So in kuma aka sa na kasu, misali an ce a ka sha kwara guda, sai karan kanka sai ka je ka raba. Ka raba. Wannan abin da yake haihuwa shine ɗaya dai, in ka sha shi din ba kiyasin da aka ce ka sha shi ba, to ba za a cimma nasarar cin galaba magance wannan rashin lafiya.
Wato dalilin da yasa an ka sha maganin ba za a kai ƙarshen abu.
Yawwa. Ba za a kai ƙarshen shi ba. Kuma abin da zai iya jawowa, zai ga ima da kila in ka sha shi yadda ya dace ka samu waraka din, sai ka kishan shi da bai kamata ba, ka ƙi samun waraka, sai ya ja mata babban matsala da kai ka kwance.
Ja wata wadda ta wuce wancan.
Kila kana tsaye kana harkokin, ba wanda ya sani, sai abin ya zo ya kai ka kwance ma, sai an kwashi a kai ka asibiti. Kaga zai jawo ma kashin kuɗi ga kanka ko ga iyalinka. Ka gane? Kaga shi ma wani illa ne daban. Sannan wata babba ma a tattare da haka din shine samun bijirewa ta magunguna, kamar wanda ya shafi sashen magani da ake cewa antibiotics, magunguna masu kashe ƙwayoyin cuta.
Wato ya zama su jikin naka, wato ko ka sha bai maka amfani kake nufi?
A abin da ke faruwa, su ƙwayoyin cutar kansu, in an sha su ga kiyasin da bai iya kashe su, sai ya sumar da su, sai su lafa. In su lafa, su kansu kamar yadda muke warkewa, su ma suna warkewa. So za su warkewa. Sannan suna da wata hikima jikinsu, in sun yi an yi sun an yi sun abin ya faru gare su ɗaya biyu haka, to sai su iya sai su tsoro wata hanya wadda za su yi ƙoƙari ya zama to sun kauce ma illar wannan maganin.
Sai su saba. Maganin.
Ka gane?
Na gane.
Eh, shi ake ce ma wannan drug resistance, su developing wani mechanism, wata hanya wadda zai hana ainihin shi maganin ya yi ya yi babban tasiri gare su, sai ya zama to ko ka sha su ba zai yi tasiri.
Ya yi tasiri gare su.
Kuma a matsalan ma hadarinta ba ta tsaya ma ga su da abin ya shafa, sai ya zamanto su na ƙwayoyin cutar, tunda mahi yawancin ƙwayoyin cutar suna yaɗuwa, sai aka sun yaɗu ga al'umma, kuma duk irin wannan nau'in waɗannan bijirarrun ƙwayoyin cutar su ne za su yaɗuwa, sai ya zamanto an bijire ma mai magungunan nan. Wannan yana daga cikin matsala wadda yanzu haka hukumar lahiya har da ta duniyar ma take fama da ita. Akwai magunguna da yawa waɗanda an yi su ingantattu, an kashe biliyoyin daloli, ba nerori ba, daloli, amma yanzu an waye gari cewa yanzu magungunan ba su da tasiri.
Ba su da.
Har da yanzu ma baya bayan ga yanzu har da wasu kalan magunguna na HIV, har da su yanzu an fara samun irin wannan bijirewa. To kaga duk rashin shan magani ne ba bisa ka'ida ba ya haifar da ita. Sannan kamar misali na baya, wani nau'i na shan magani masu shine na mutane su ci a su allura suka so, ba maganin ƙwaya ba. Ka gane? Shi ko abin da ke haihuwa, kamar misali na ba shine da yawa mahiyancin yanzu wayanda ake zuwa ɗakunan kula da lafiya wayanda ba su Ba na ƙwararri ba, wayanda ba na ƙwararri, ga sunan kowa ya sani, kowa ina ga zai iya tuna shi su ko wani gehe akwai irin wayannan wuraren.
na ƙwararri ba. Akwai irin wannan kemis kemis da zamu ce.
Kemis kemis da kemis kemis, ai ba kemis, akwai kemis suna ke yawa, ga sunan yanzu sun yawaita cikin al'umma, babu wani tsari ko wanda ake Ba bin ƙa'ida.
Ba bin ƙa'ida.
Ina mai tabbatar maka ya Bishiru, yanda ake sayar da tomato da tattasai ma ya tsari bisa ga yanda ake sayar da magani a wannan jiha. Dan tomato da tattasai sai ka je wasu ɓangaren shatattun wurare za ka iya To amma magani duk inda ka shiga da saƙo, tashar mota ce, kasuwa ce, lungu ne, inda kwatanni ne, inda mine ne, har ga ma kwanduna ga sunan.
Ake samun su, ƙwarai ko.
Ba akwai abubuwa da yawa waɗanda sun rataya ga magani waɗanda ba a bi wurin ajiye su. Mutum da shi magani abu ne mai mahimmanci, shi ne aka ce ma essential commodity, suna ga cikin kayayyaki waɗanda suna da daraja ga bil'adama.
Wanda suke da mahimmanci, suna daraja sosai.
So duk abin da ko ke daraja, kaga dole a inganta shi, a kuma sarrafa shi, a ajiye shi inda ya kamata.
Wurin da ya kamata.
Yau wato wasu za a ga gara na ma aka sha su.
So za ka ga magungunan masu sun lalace kama a yi amfani da su, saboda rana tana kashe magani sosai.
Ingancin magani.
Ingancin shi nan take. Cikin rana ta bayyana da magani a rana na rana guda, wasu kalan magani yana iya kashe maganin gaba ɗaya.
Da Dr. Nafi'u Aminu Buba Gusau, wanda kamar yadda na gaya muku gogagge, ƙwararre kuma masani ta wannan fanni, haka kuma malami a sashen haɗa magunguna na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da take Sokoto. Ku biyo mu mako na gaba don jin irin yanayin tattauna tamu za ta ci gaba.